بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan masallaci mai tarin albarka wanda ke kan titin Muhammad Idris Way a ƙofar gidan Alhaji Yaro Gambo, wanda ke tsohuwar kasuwa a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don fara gabatar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wadda muka saba muna gabatarwa 'yan uwa mata a wannan masallaci a duk shekara kamar haka. Alhamdulillahi, akwai baƙi da muke jiransu su iso saboda za su zo su buɗe mana taron fara karatun da addu'a, insha Allah kuma rabbi, sannan kuma sai mu ci gaba da gabatar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. To amma kafin iso wasu, akwai wasu abubuwa da ya kamata ya zama mun faɗaitar da su, faɗaitar da 'yan uwa musulmai a kai, a musamman mata a cikin wannan wata na Ramadan.
Na'am.
Saboda ai an fara azumi ranar Litinin, wasu suka fara, wasu kuma sun fara ranar Talata, ko wasu yau azuminsu uku, wasu kuma yau azuminsu sun ɗauki na biyu. A wannan duka kowa ya san lissafin haka ne. To alhamdulillahi, a bara mun zo mun gabatar da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Akwai wanda cikin ikon Allah da su muka gabatar da karatun, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi wannan shekarar kuma da su za a zo a ci gaba ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kayansa tare da dama. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi musan su, ko da ɗa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, lokacin da Allah ya karɓe shi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar shine ka ce alhamdulillah. Lokacin da gashi dai ɗanka ne ka rasa, amma manzon Allah sai ya koyar da mutum ya ce alhamdulillah, ma'ana ya gode wa Allah. Akan menene zai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya? Zai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ne na Allah ne ya bashi dama ba nasa ba.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ne ya bashi kuma ya mori ɗan da ya mora, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa abinsa. Idan an baka abin aro, ai dama ka san abin aro ba mallakinka ba ne. Ran da aka karɓa shi kenan sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka. Wasu daga bara zuwa bana sun rasa 'ya'yansu, wasu daga bara zuwa bana sun rasa mazajensu, wasu daga bara zuwa bana sun rasa iyayensu. In ban manta ba, akwai mara lafiyar da muka yi ta yi mata addu'a ma, kuma ƙarshen ƙarewar watan Ramadan ɗin mamar ɗaya ce daga cikin wanda suke zuwa su saurari karatun nan, kuma sai ƙarshen ƙarewar Ramadan ɗin bayan sallah ina tsammanin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata rasuwa, wadda kusan an faɗa min cewa tana daga cikin masu ƙoƙari a cikin lokutan da muke gabatar da wannan karatun tafsiri. To lalle Kai ma da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ka wannan shekarar, an zo an fara azumin da kai, to haka gane cewa ba wayanka ba ne, ba dabararka ba ne, ba wani mukami kake da shi a wurin Allah Allah ya barka ba. Rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ne ta sa ka zama kana daga cikin masu dogon kwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ka riski wannan lokaci. To idan ka riski wannan lokaci, ya kamantu ka zama ya kamantu ka zama kana wasa da lokacin naka? Bai kamantu ka zama kana wasa da lokacin naka ba. Saboda lokutan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, ya ce mana ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Manzon Allah ya ce ni'imomi biyu da yawa daga cikin mutane an musu kamun gasu. Manzon Allah ya ce a ma'ana an musu kamun gasu shine ana ba wa mutane da yawa, amma kafin mutanen su amfana da wannan ni'imar kuma cikin ikon Allah sai ka ga kawai an samu matsala har za a ɗauki wannan abu da aka baka baka sani ba. Wa'inne ne ni'imomi guda biyu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana as-sihhatu wal faragh. Manzon Allah ya ce ni'imar lafiya. Yanzu ga mu dan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu watan Ramadan. A wannan watan Ramadan din ba kowa ne daga cikin mutane za ka samu yadda yake da lafiya zai muhimmanta yawan yin nafila sama da bacci ba. Ba kowa ba ne. Sai ka ji an ci watan Ramadan ai watan bacci ne. Shi watan Ramadan a gurin manzon Allah da sahabbansa da magabata ba watan bacci ba ne. Wata ne wanda idan an kaddara kai talaka ne, so ake ka dage da addu'a ka canja wannan kaddarar da Allah ya rubuta maka. Har a ci wai kaddarar wane ne kaza, a'a, ana canja kaddara sosai. Kaddara tana canzawa sosai, kaddara tana canzawa. Inda kuma za mu fahimci haka, akwai wani mutum balarabe a ƙasar London, ya kasance irin shi a yana translation. Balarabe yana ƙasar London. Yadda yake shine yana cikin ƙasar Turawa. Mun san ƙasar London ƙasar Turawa ne. Da yake cikin London sai ya zama a wannan lokacin yaya aure. Da ya aure sai da ya shekara ɗaya ɗaya, shekara 20 bai aihuwa. Da ya shekara 20 bai aihuwa, abun mamaki, to a asibitin da yake aiki dama idan an ajiye shi ne don idan Larabawa mazauna London suka zo da wadda suke wasu ƙasashe suka zo, shi ya iya turanci, zai dinga karɓan magana daga Larabci iya faɗa da turanci, tunda shi ya iya turanci ya iya larabci. Sai ya je ya samu babban likita da ake da shi a ƙasar yana aiki a wannan asibiti. Sai ya ce masa, na yi shekara 20 da aure har yanzu ban aihuwa, kai kuma kai ne kake layin aihuwa, ina so ka taimaka mu a yi mun bincike menene ya hana na aihuwa. Wallahi abin da zai ba mu mamaki, aka gwada shi gaba da baya, ciki da waje, duk gwajin da za a yi masa aka yi. Likitan ya ce masa, gaskiya kai a yadda muka fahimta, ƙwayoyin halitta da suke ba da aihuwa ma daga namiji ba ka da su, don haka totally mu a lissafinmu na likitanci ba za ka aihu ba. Ya ce kuma haka za ka yi haƙuri ka rayu, kai a tsarinka Ba a hukunta za ka aihu ba. Sai ce masa, ba a hukunta zan aihu ba? Ya ce. Sai ce masa, to amma ai kai ne ka ce a fahimtar ku ta likitanci ba zan aihu ba, amma ai ba kai ne Ubangiji ba. Ai Allah zai iya ko abin da kuka gani daban Allah ya canza shi. Sai ce a ba yadda za a yi, in dai har aka ce maka mun duba mun gama wannan binciken mutum ba zai aihu bai, ce to ba yadda za a yi ka aihu. Sai ce masa, haka ne? Ce. Sai ce, to yadda za a yi, ni dai ban yarda da maganar ka ba, zan ci gaba da roƙon Allah. Da ya tashi ya bar gurin, sai ya nemi famin daga asibitin da yake aiki. Sai aka ba shi lokaci, ya biya kuɗin jirgi daga London ya taho Saudi Arabia. Ya zo ya yi umara. Da ya zo ya yi umara, ya yi ta addu'o'i, ya yi ta addu'o'i, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya kaskantar da kai ga Allah ga damuwarsa. Wallahi abin da zai baku mamaki, da ya dawo daga Makka, ya zo ya zanna, ba a yi wata 3 ba matarsa ta samu ciki. Ba a yi wata 3 ba matarsa ta samu ciki. Bai kuma je ya gaya wa likitan ba, sai da aka samu lokaci mai tsawo har matar ta haihu, ɗan ya yi wayo, ta samu cikin na biyu. Wancan ɗan na farko ya sa masa suna Abdullahi. Wannan ɗa na biyu kuma ya sanya masa suna Abdulrahman, shi ma na biyun namiji. Sai da ya bari wannan ɗayan shi ma ya yi wayan da dukkansu sun girma suna tafiya, sai ya kamo hannayensu, sai ya taho gurin wannan likitan da yake aiki a asibitinsu. Ya zo suka gaisa, ya ce masa, ka gane ni? Ya ce, ya ba zan gane ka ba, nan asibitin kake aiki ba. Sai ce, ka tuna gwajin da kai mu? Sai ya ce, ina tuna, na tabbatar cewa ba za ka aiku ba. Sai ya ce masa, kuma kai ka tuno me na ce maka? Ya ce, eh, ka ce za ka je ka roƙi ubangijin ku, saboda shi wancan ba musulmi ba ne. Sai ce masa, to ka ga wa'innan yaran? Ya ce masa, eh, na gansu. Ya ce masa, to ‘ya'yana ne. Ya ce, ya aka yi haka ta faru bayan mun gama gwaji? Ya ce, ai na tafi Makka ne, na je na roƙi Ubangijinmu, kuma sai ya ba wa matata ciki, gashi an haifi wannan sunansa Abdullahi, an haifi wannan sunansa Abdulrahman. Daga nan likitan ya shiga mamaki, yana ta kaɗa kai yana mamaki, duk gwajin nasu Allah ya shafe ƙaddarar, ya canza. Bayan wannan akwai haka ɗin still ta sake faruwa. Lokacin da shi wannan likitan ya ga yadda ta faru da wannan, sai ya ɗauki wani ilimi. Duk lokacin da aka ce wani abu ya zo an yi gwaji, sai ce, to amma dai akwai wani musulmi ne a asibitin nan, ku je ku same shi. Mu dai a aikin mu na likitanci kaza ne, amma ku je ku same shi, shi din mun ga ubangijinsa yana iya canza abin da bukarsa. Wata rana mutumin ya ce yana zanni, shi wannan wanda ya aihu ba, ya ce yana zanni, sai ya ga wasu mutane, wani hamshakin ɗan kasuwa mai kuɗi ya fito. Da ya fito, sai ya ga ya fito da wani ƙaramin, da wani ɗansu haka bai fi shekara 8 ba zuwa 9, da shi da wata matarsa. Manyan mutane ne da kagansu, mutanen ƙasar Dubai. Sun fito, an je asibitin an musu gwaje-gwaje a asibiti. Da aka yi musu wannan gwaje-gwajen, sai suka ga, sai ga sun fito, maman tana share hawaye, shi ma uban yana share hawaye. Sai har za su wuce, sai ya kira su yana zaune. To Larabawa ne yan uwansa. Sai ce musu, me ya faru ne na ga kuna ta kuka?
Da ya faru da ni, ga likitan abin da ya ce, amma ga yadda ne. Suka ce to ai su ba za su koma gida da bai din ba. Daga nan suka biya, suka sai biza, tun da manyan mutane suka sai biza kawai suka yi Makka. Suka zo suka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi addu'o'insu yadda ya kamata. Da suka yi addu'o'insu yadda ya kamata, suka koma gida. Sun koma gida, abinda zai ba mu mamaki, ba su kira shi wannan likitan, wannan balaraban da ya ba su shawarar ba, sai da suka ga wata 6 sun wuce ɗan bai mutu ba. Suka ɗauki yaron suka je da shi asibiti aka gwada shi, aka ce musu ai ba ma cutar kansar a jikin hanta gaba ɗaya. To a lokacin ne suka ce to abin haka yake. Sai suka ɗaga waya suka kira wannan balaraba, suka ce masa, mai gidan nata ya gaisa da shi, ya ce masa ka gane ne? Ya ce a ban gane ka ba, wane ne? Ya ce masa ni ne wadda kaza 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 ya faru, mun je mun yi umara, mun yi addu'a. Ya ce kuma yanzu an wuce wata 6 mun ga ɗan nami yana raye har yanzu bai rasu ba, hasali ma mun je mu asibiti an gwada an ce babu cutar kansa a hanyar tasa. Dama kuma shi kaɗai suke da shi, kun gan kana da ɗaya ya mutu ai ka shiga damuwa. Wanda ba mai ɗaya ba ma an ɗaya rasu kana damuwa, ballantana mai ɗaya. To wallahi abin da zai ba mu mamaki, wannan tasirin addu'a ke. Yanzu da yawa da kuke cewa watan Ramadan watan bacci ne, mutum ya kwanta ya ta sharar bacci, kuma an yi magana ya ce yana da wani abu da ya tsaya mara a ransa ko ya tsaya mara a wuyansa, ya dame shi, ya rasa yadda zai yi da shi. In har da gaske ne ba ƙarya kake yi ba, in abin ya tsaya ma a rai ya zama maka damuwa, nafila raka'a nawa kai wa Allah dan ya maka maganin matsala? Kai da baka da kuɗin zuwa umara, nafila raka'a nawa kai wa Allah? Na faɗa muku a baya, daga cikin malamanmu akwai wanda ya ce yana neman ilimi lokacin yana matashi, ya ce don ya fahimci karatu sai da ya yi nafila raka'a 2000 kawai don duk abin da ya karanta ya gane. Sai da ya kai wallahi a Najeriya ana nuna shi cikin malaman da ba da su. Amma abin da zai ba ku mamaki, ya ce lokacin da ya yi wannan nafila raka'a 2000 da ya tumbatse ya zama yadda ya zama, ya ce sai ya zanna ya ware lokaci wa Allah nafila raka'a 1000. Ya ce ya Allah, duk littafin da na taɓa karanta shi ba na buƙatar sake ganinsa idan zan koya. Kawai duk abin da ke littafin yana buƙatar tunda ya iya shi ya sani ya ji abin a kansa. Me muke tsammani? Ya ce kana da damuwa, to yaya za a yi a gane kana da damuwa? Ya Allah zai gane ka damu? Akwai al'imamul Hakim. Al'imamul Hakim babban malami ne daga malaman sunna. Ma'ana ina ce malaman sunna, malaman ilimin hadisi. Mutum ne wanda yana da haddar hadisai wajen 300,000. Babban malami ne shahararre, in dai kana karanta hadisi sai ka ji ana rawahul Hakim. To al-imamul Hakim ya yi wata jinya, da ya yi wannan jinyar, jinya ce wanda ta gajiyar da likitoci. Ya je nan wasu wato wasu ƙuraje ne suka fito mara a fuska. Wasu aiko yanzu ana yin haka, irin jinya da ƙuraje ne suka fito mara a fuska, saboda munin ƙurajen sai da ya zama kowace ma ya fito. Babban malami ne shahararre da duniya take ji da shi, ya zama kowace ma ya iya fitowa yana gida, saboda yanayin ba zai iya fitowa jama'a su dinga kallonsa da wannan yanayin ba. Abinda zai ba mu mamaki, al-imam al-Hakim da ya shiga wannan halin, Ya je nan, ya je nan, ya je nan, ya je nan, dukka ana ta faman neman magani, magani bai samu ba. Don haka a wannan lokaci al-Imam al-Hakim ya yi magani, ya sha wahala, jinyar bata warke ba. Sannan ya dawo gida, yana cikin nazarce-nazarcen iliminsa na hadisi, kawai sai ya ci karo da wani hadisi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dawu mardakum bis sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi wa marasa lafiyan ku magani da sadaka. To ga wanda muke sauraron su dama na gaya muku cewa ba karatu za mu ba, za mu yi ta bayanai ne da muhimmancin addu'a idan sun iso kuma a bismillah ga kujera su zo su zauna.
Ba hula ka
A ka zauna mana, ka hau ka zauna, a ka to.
Kuma wala ai ko da duk mata ne.
Eh, mun gane? To bari mu dan karasa kissan nan kaɗan sai mu miƙa wa malam. A mun gane? Al-Imam al-Hakim ya gama neman maganin nan bai samu ba, sai muka ce ya zo yana nazarce-nazarcen iliminsa na hadisi, kawai sai ya ci karo da hadisin da manzon Allah yake cewa dawo marbakum bis sadaqa, ku yi wa marasa lafiyan ku magani da ba da sadaka. Ya ce a'a, in je nan shekara da shekaru na shan wahalar neman magani, likitoci sun gagara maganin wannan kurajen fuskar tawa, ashe kuma ga manzon Allah ma ya ba mu yadda za mu kawai shi kenan magana ta ƙare. Ya ce to ai kuwa zan ɗau wannan hadisin na manzon Allah na aiki da shi akan wannan jinyar tawa. Abinda zai ba mu mamaki, Imamul Hakim ya duba garin da yake, menene al'umma suka fi buƙata, sai ya ga wahalar ruwa ake yi, kamar irin yanayin nan namu ne yanzu. Kun ga idan aka yi rashin wuta ana ɗaukan lokaci, mutane da yawa su rasa yadda za a yi, ana neman ruwa a rasa. To su kuma wancan lokacin rijiyoyi ne, lokacin sai zama rijiyar wancan ta kafe, wancan ta kafe. Da ya shiru ya ce to matsalar mutane ruwa aka ce, sai ya zo ya toni wani ƙaton dam, aka gyara cikin dam ɗin, aka toni rijiya mai zurfin gaske, ya nemo mazaje masu yawa, ya biya su kuɗi, ya ce a yi ta jan ruwa ana tarawa a wannan dam ɗin. Tunda matsalar mutane ruwa ne, to sadakar ruwa zai. Aka dinga tara ruwa, ana cikin tara ruwa, ruwa ya taru, ya ce to aje a yi shela a mutanen gari, duk wanda yake da buƙatar ruwa a ƙofar Imamul Hakim akwai ruwa, ya zo ya ɗiba kyauta ba da kuɗi ba. Wallahi da ya yi kwana 3 yana wannan, ya ce sai ya ga ƙurajen suna motsewa, suna mutuwa, suna komawa ciki da kansu. Ya ce sati bai zagayo ba, dukka ƙurajen fuskar tasa sun ɗauki warkewa. To kin ce kina da damuwa, na fila raka'a nawa kika yi wa Allah don ya raba ki da damuwa? Almajirai nawa kika ciyar don Allah ya cire miki damuwarki? Mutum nawa kika yi wa alheri ko sadaka don Allah ya raba ki da matsalarki? In dai mun yadda muna da matsala ko muna da damuwa, to mu nuna wa Allah ta hanyar taimakawa al'ummar Annabi Muhammad, wallahi za mu ga canji. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A ga Shehu Mutari Wali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon isowa, kuma dama mun yi magana cewa muna jiran su, a shi ne zai zo ya buɗe mana karatun da addu'a insha Allah da bakinsa ne albarka. In ya so kuma sai mu fara karatun tafsiri din insha Allah. Wannan shine a akramaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
Ya Allah.
Sa masa wannan.
على النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ‘Yan uwa, muna sabunta sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta annabi rahama shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Godiyar mu ga Allah da ya nufa ya kaddara ya ja rayuwar mu har muka zo wannan wata mai albarka. Kamar yadda bara Malam Muhammad Lawan Muhammad Kamis ya gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka, da kuma bana Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mun sake haɗuwa a wannan guri, a wannan masallaci mai albarka, masallaci da aka fi saninsa da masallacin Alhaji Yaro Gambo Watas kuma tsohuwar kasuwa. Yau muna 3 ga Ramadana, wanda hijira 1445, wanda ya yi daidai in ke zaman da 13 ko yawa 13 ga watan uku miladiya a 2024. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya nuna mana wannan rana ta buɗewa yau Laraba, muna roƙonsa kuma ya nuna mana ranar da za a yi khatama, ya ta nuna mana wannan ranaku dai shekaru masu yawa. Alhamdulillah, shi kowane abu daga ya yiwu to sai da jagora a kai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a Shek Malam Muhammad Lawan, wadda ɗa ne mai albarka domin ya duk abin da ake buƙata. Himmarsa ne da ƙoƙarinsa ya sa wannan abu ke ci gaba. Idan ba don himmarsa ba, to da wannan abin da muke samu daga wajensa na wata mauhiba da Allah ya bashi ta ilimi, to da ba samu ba. Saboda haka duk abin da Allah ya mana na ni'ima, in mun gode zai ƙara mana. Da in shakartum in dai kun gode, Allah ce zai ƙara. To lallai muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu da samun shi wannan matashin malami wanda ya ba da lokutansa duka da karantarwa. Idan muka duba za mu ga cewa duk kwanakinsa gaba ɗayan azumin nan kusan duk ya ba da su ne a koyarwa. Yana da gurin karantarwa aƙalla uku, iya wanda muka sani banda kuma wanda ba sani. To mutumin da yake da lokaci uku a rana ɗaya na karantarwa, kaga duk wunin gaba ɗaya har daren ma kusan duka ya ba da shi Allah dan ya wanzar da wannan addini na musulunci. To babban abin da ake buƙata wajen ɗalibai masu sauraron ilimi, ba da gudunmawa a karatun shi zai sa malamin ya ƙara jin daɗi. Idan kun ba da gudunmawa irin wanda ya kamata a yi, tun daga ba da gudunmawa ta halartar ku da ba da gudunmawa ta goya masa baya kan dukkan abin da zai kawo cikas a karatun, to ya zamo kuna da gudunmawar ku ta musamman akan wannan abin. Wannan shine farkon abin da muke roƙa wajen ku. Gashi dai yanzu yau farkon buɗewa ne, amma kun burge ni domin zuwan kuɗin da kuka a yanzu yau za a buɗe, aka san mutane da ɗan dama irin wannan. To lallai abin da yake gwada mana, a lallai mata kuna da himma, kuma lallai Kuna buƙatar ci gaban wannan addini. Saboda haka sai a ƙara addu'a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan taro namu. Kuma kowace mace daga cikin ku jakadiya ce zuwa ga sauran mata. Wanda yake dama ta san an fara, shikenan sai a tuna mata. Wanda kuma bata zo ba, bata san ma an buɗe ba, sai a gaya mata. Wannan wani guri ne wanda alkhairin da za a samu a wajen iya da yawan gaske. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa shi malamin himma da dukkan wani mai taimaka masa kan wannan harka don ya zan an samu nasara. Sannan shi mai jan baki shi kansa rukuni ne a cikin tafiya, domin shi kansa malami mai tafsiri yana buƙatar ya samu ɗan jan baki ma wanda ya fi shi himma. Ran da aka ce malamin ne ya fi himma, za a samu matsala. Amma idan ɗan jan baki ya zamo ya fi himma, to za ka ga karatu ya miƙe. Kamar ɗalibai ne, in suka fi malami himma, to za a samu ilimin da ba ma a tsammaninsa. Saboda haka alhamdulillah, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yadda aka fara lafiya a gama lafiya. Sannan da yake tafsiri ake na Alƙur'ani, shi Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya za a masa littafin da ya fi kowane littafi a wajensa, shine Ƙur'ani. Alƙur'ani duk littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar fiye da 110, to duk Alƙur'ani shine jagoransu. Kuma ba wani littafi da za ka karanta a baka ladan komai sai Alƙur'ani. Duk littafan nan gaba ɗaya an ba da su ne don a isar da saƙo zuwa ga al'ummar wannan annabi. Amma Allah bai alƙawaranta cewa zai ba da lada ba don an karanta shi. Saboda haka ne ma ya zama duk al'ummai ɗin ba wanda ya haddace littafin annabin nasu sai annabawan su da kansu. Idan ku har ka kai matsayin za ka haddace littafin annabawa, to kai ma za a zama da kai annabi ne kawai. Amma mu ka ga yanzu mahaddata Alƙur'ani a iya jihar nan ma yawansu ya isa, balle a Najeriya, balle a duniya duka. Yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa bishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da muka baka, littafin da muka baka zai zamo yana ƙirjin mutanenka. Wannan ba ƙaramar rahama ba ne. Littafin mu duka yana ƙirji, wato ma'ana muna da hafizai masu yawan gaske. Saboda haka shi Alƙur'ani karanta shi lada ne, sauraron karanta shi lada ne, ɗaukansa ko warƙa ɗaya ce in Ƙur'ani ne a jiki lada ne. Ba za a bar rubuta maka lada ba sai ka ajiye. Sannan ka kalli baƙin kawai baka karanta ba, ka ringa binsa kana ganinsa kawai haka, shi kaɗai lada ne. Kaɗai masa ƙura lada ne. Sauraron ana karantawa kamar na faɗa lada ne. Abinda zai baka mamaki, ladan farko da za a fara ba wa mutum, da shi wanda ya karanta da wanda ya ji, harafi ɗaya tak daga cikin Alƙur'ani, kamar mu ce alifun, wannan alifun shi kaɗai in ka faɗa, in dai a Ƙur'ani ne, to za a baka lada 10. Wannan shine albashi mafi ƙanƙanta daga cikin albashin da Allah ke baiwa makaranta Alƙur'ani. Inda za ka karanta bismillahir rahmanir rahimi, to fa yanzu kana da lada 190 a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fa ga wanda bai san me yake faɗa ba, bai san fassarar ta ba, bai san me ta kunsa ba, za a bashi wannan lada. Wanda ya san fassarar kuwa, ya san ma'anar bismillahir rahmanir rahimi, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke farawa, da yake Allah Tabaraka wa ta'ala lada abunsa dama nasa ne, sai a cilla ka a kai ka lada 100 a harafi guda ɗaya. Kaga kana da 1,900 kenan a lokaci ɗaya. Sannan wanda ya saurare ka yake ji, shi ma in ya san fasarar haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi. Saboda haka Alƙur'ani ba abin da ya kai shi balle ya wuce shi. Duk lokacin da aka ce ana karanta Alƙur'ani, ana buƙatar nutsuwar mu. Sannan Allah ya yi saida akan cewa masu karanta Alƙur'ani da masu jinsa to masu imani ne. Yatluna haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Haka Allah ya ce masu karanta shi matuƙar karantawa to sun imani da shi ne ba. Nan ana nuna mana, ana gwada mana duk wanda kaga ya riƙe Alƙur'ani to.
Mai imani ne. Duk wanda ya ce maka bai da imani, shi wannan mutumin kafiri ne, saboda Allah ya ce mai imani ne, kai kuma ka ce bai da imani. Saboda haka yanzu saida ne wajen masu karanta Alkur'ani su masu imani ne. In kaga imani ya baka, ka bar Alkur'ani. Saboda haka ya ku taron waɗannan iyaye namu, mai da hankali sosai kan zuwa halatta wannan karatu, kar a yi wasa da shi. Gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tsamo ku daga cikin dubban mata, ya zama da ku masu zuwa jin Alkur'ani. Yanzu haka dubban mata suna can, wata tana kwanciyarta, wata ma tana ta yawonta, duk dai gashi nan daban-daban. Amma ku gashi yanzu mauhiba ta Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tara ku a wannan masallaci gaban wannan malami, kuna sauraron me zai ce muku. Wannan ba baiwa ce. In ba gode wa Allah ba, sai ka ga gobe ko jibi baki zo ki ba, saboda mai ƙarancin godiya ta Allah. Ki murna ki ga cewa zaɓar ki aka yi, amma ki ɗauka kawai ganin damar ki ne aka a ina, sai kin yi murna wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake ki, ya tsamo ki daga cikin waɗansu mutane wanda ba sa halartar Alƙur'ani. Ke kuma ga ki yanzu kina gurin Alƙur'ani. In kin yi haka, kya ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yi. Saboda haka mu riƙe Alƙur'ani da gaske, mu ci gaba da karanta shi ko da ayoyi kaɗan ne. Wani hadisi ingantacce yana cewa duk mutumin da zai karanta aya 10 ta Alƙur'ani, to ba za a rubuta shi ba daga cikin gafalallu. To kaga kenan ashe ya kamata ko ba ki da himma ko ba ni da himma, ya zamo dai a rana ɗaya aya 10 ka zauna ka karanta, don gujewa kada ka zan daga cikin gafalallu. In ka zama ba gafalalle, ibadar Allah ba ta ma daɗi ba. Duk abin da ake yi wa Allah sai ka ji kana yin kan dole ne. Hatta sallan nan sai ki ringa jin kawai dai dole ne, in kin yi ma kina ganin kin huta. To wannan kina cikin rafkalallu. Zikirin Allah ba za ki iya ba, istighfari ba za ki iya ba, yi wa Annabi salati duk zai wahala sai da kyar. To me yasa ake samun wannan gafala? To gashi manzon Allah ya ba da magani cewa duk mai karanta aya 10 kullum zai zamo daga cikin mutane faɗakakku, ba cikin rafkanannu ba. Saboda haka mu riƙe Qur'ani da gaske kuma mu aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku wanda ya san Alqur'ani kuma ya sanar. Saboda haka yanzu shi kaga Malam Muhammad Lawan ya nemi sanin Qur'ani kuma yana sanarwa. Kaga wannan baka buƙatar wani sai ya ce ma shi mai alkhairi ne. Annabi rahama ne da kansa ya ce maka khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Yin musu da wannan nasi ai kafirci ne ko? Ka ce shi ba na Allah ba ne ko wannan kana musu ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin annabi ne ya faɗa. Saboda haka yan uwa, mu dage sosai, mu yi ƙoƙari kar a bar mu a baya. Mata suna da gudunmawa cikin wannan addini mai yawan gaske. In kaga kuna baya baya, to maluma ne ba su ganar da ku muhimmancin ku ba. Amma tun zamanin sallallahu ta'ala alaihi wasallama mata suka fara ba da gudunmawa cikin wannan addini. Farkon shahada ma addinin ai su bayyace ko wanda take uwar Ammar ibn Yasir. To saboda haka kenan kaga ashe wato mata su ne kashin bayan addini in suka mai da hankali kan abin da aka ce su yi. Sannan wajen yaƙi sun ba da gudunmawa ba kaɗan ba. Duk za mu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama annabi ya musu kirari, ba za ka ce ga yawan kirarin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya musu ba. Ya faɗi cewa almar'atu saliha, mace ta gari ta fi namiji dubu ba. Namiji a ran ma dubu wanda ya kai kawo, sai aka ce ga wata salihar mata, to sai an tara dubu ya kai ta. Ashe ba ƙaramin abu ne kenan. Saboda haka mata kuna iya zamowa jagorori cikin wannan addini, sai dai in ba ku ga dama ba kawai. Sannan ku duba ku gani duk manya-manyan malaman nan da kuke jin labari, tun daga irin sai Imamu na Malik, su Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Shafi'i, kowanne zaka ga cewa sun samu ilimi mai yawa gurin mahaifiyarsu ne. Ashe kaga kenan. Kuma sannan zaka samu kowannen su ba wanda bai karatu gurin mace ba. Imamu na Malik daga cikin manya-manyan malamansa akwai mata a ciki. Ashe kenan kaga wasa ake da ku kuka zamo kashin baya. Saboda haka kenan dole ne ku zama kun himmatu, ku zama malamai, a koyar da ku kuma ku koyar. Kuma sannan kun ga ai matan sallallahu alaihi wasallama, musamman a ummuna Aisha da Hafsa, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sun zaga ƙasashen Larabawa don tabligin wannan addini. Kaga kenan ashe su abun koyi ne wanda za a yi koyi kuma da su. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan buɗe karatu da aka yi, Allah ya masa albarka, musamman shi wanda ya gina wannan masallaci na farko da wanda suka gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu ya kuma sabunta musu rahama. Wanda suke kula da wannan masallaci yanzu, irin su musamman Wambai da Tasiu Gambo, Allah ƙara mai lafiya, Allah ƙara taimakonsa. Himma da yake wajen ya ga masallacin nan ya miƙe, to Allah ƙara taimakonsa. Haka nan yar uwarsa da ta himmatu, Hajiya Altine, ita ma Allah ya sakanta mata da alkhairi, da dukkan yan uwanta gaba ɗaya da suke da alaka da wannan masallaci. Haka nan babban yayansu Alhaji Rabi Gambo kenan, hatta wannan abin da ake zaune a kai na kafir shi ya kawo shi. Kaga ai sabo ne ko ba na bara ba ne. To kaga duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata mu ringa musu addu'o'i na alkhairi. Wannan shine sakamakon da za a yi. Annabi ya ce in aka maka kirki ko ba ka da abin da za ka yi, to ka isar wa wannan mutum da addu'a. Saboda haka sai mu ta addu'a, Allah sakanta musu da alkhairi, mu kuma Allah ya taimake mu, kuma mu ringa irin nasu din. Wannan malami Allah ƙara masa albarka, Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara, Allah ya haɗe kanmu. Kuma kowace mace ya zamo jakadiya ce wajen ƙoƙarin haɗin kan musulmi. Dan yanzu abin da ake ƙoƙari kenan, musulmi kansu ya haɗu, ya zamo sun cure sun zamo abu guda ɗaya. To kowace daga cikinku ta zamo jakadiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haɗin kai ake buƙata. Abin da muke nufi da haɗin kai, kar ya zamo irin abin da ya faru a baya, kai ɗan izala ne, kai ɗan salafiya ne, kai ɗan ɗariƙa ne, kai bashi'e ne, kai waye. Duk wannan muna fatan ya zamo an kau da shi gaba ɗaya. In za mu yi ta musu mu dai mu ta yi can a junanmu a gida ko wani abu, amma kada wanda suke kishiyoyin musulunci su ringa jin muryoyinmu na cakunan juna, na kafirta juna, bid'antar da juna. To duk wannan muna kashe kanmu da kanmu ne. Wannan manyan malamai sun gano haka, sun kuma ɗauki mataki. Mu ma nan mun ɗauki mataki yanzu, kuma ku zamo jakadu, ku ci gaba da wanzu a wannan haɗin kai na musulmi. Ya zama a ko'ina kike, in aka yi zancen ƙungiya kice a in dai tana la ilaha illallah kam ai musulunci muke. Yawa wata fahimta kuma daban a ji a ta yi, amma dai yanzu wane musulmi ne, wane musulmi ne. Domin idan muka yadda cewa a wannan abin da muke yanzu, to ba kusan musulmi gaba ɗaya kenan yan wuta ne ko? Tunda kaga kai kana izala ka ce ni na zama mushriki, ni ma na ce ma kai ma arne ne, kaga shi kenan an huta. Wannan ba dan aljanna, kai ma ba dan aljanna ba kenan. To kaga ai mun yi kai musu yake kenan ko? Saboda haka dole mu haƙura mu yadda cewa musuluncin nan namu ne gaba ɗaya, kuma babu wani wanda ya fi wani mai tsoron Allah. Saboda haka in muka yi haka, lalle mun taimaka wa kanmu, mun kuma samu ci gaba. Saboda wannan haɗin kan ne kaga ai da Sheikh Malam Abdullah zai buɗe tafsiri, mu muka je aka buɗe da mu, duka waɗansu malamai na tsangaya ne, na zawiya ne, mun je mun zauna da mu aka yi, kuma ba dan muna gudanar da kafin dare ba, da kullum ma da mu za a yi. To wannan abin da yake nuna wa duniya haɗin kan musulmi ya zamo dolen su. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tabarraqu. Wannan wajibi ne, ba ganin damar mu ba. Kuma in ba haɗa kai ba, an ringa gamuwa da fitina kenan da bala'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sai Allah ya ce illa taf'alu. Kafirai shashin su ga shashi majibuntan lamarin juna ne. Kowanne gashi ba san musulunci, dan bai hude ba san musulunci, ba nasare ma ba san musulunci, duka ba sa ƙaunar mu aka nan majusawa. Amma idan abin a haɗu ne dan a cuce mu, sukan haɗu gaba ɗaya su haɗa kai, amma zuciyarsu a rarraba ne. To sai Allah ya ce kafirai ma sun haɗa kai, kuma in ba ku aikata ba, sai Allah ya ce takun fitnatun fil arabi wa fasadun kabir. Lalle wata fitina babba da wata wato fasadi zai bayyana a bayan ƙasa. Kuma gashi nan muna gani duk wannan musiba da take faruwa, kar ka ɗauka wani abu ne, rashin haɗin kai ne wallahi. Inda akwai haɗin kai, muna magana da murya ɗaya, ai duk wannan bala'i na sace-sace, na kidnapping ne, na menene, na ta'addanci, komai da na rantse muku Allah ba zai yi ba. Saboda me? Saboda musulmi kansa yana haɗe. Amma tun da kansu baya haɗe, shikenan bala'i ya ringa faruwa kenan. Kaga dukkan laifukan da kafiran da ba sa yi ba, kaga yanzu ana yin sa. Kaga ai musiba ce. Saboda haka maluma sun gano da kansu rashin haɗin kai shi ya kawo wannan abin. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya haɗe kanmu, Allah ya mana albarka gaba ɗaya, musamman ku mata, Allah shi ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako, Allah ya sa ku zamo mutanen da annabi yake so su zamo, Wato ku zamo mutane masu isar da sako a cikin ku. Duk wanda take neman Allah ya ƙara taimakonta, kamar yadda malam nasiha ta ƙarshe akan sadaka, ai sadaka da yawa. Duk abin da kike nema, kina neman haihuwa ne, kina da miji ba haihuwa, ki ta sadaka ki gani. Kina neman miji ne na gari, ki ta addu'a ki gani. Kina neman zaman lafiya ne tsakaninki da mijinki, ai ta yin sadaka a gani da addu'a. Ƴaƴanki sun fanɗare, ba su da kirki, ba su da kaza kaza, ai ta addu'a ana sadaka, kya ga magani. Manzon Allah ya riga ya ba da magani sosai, wanda in ka ga baka warke ba, kai ne baka tambayi malamai sun gaya maka ba. Saboda haka mu riƙi addu'a da gaske, mu riƙi sadaka da gaske, mu zamo mutane masu nasiha a junanmu, mu zama muna sada zumunci. Sada zumunci ba ƙaramin alkhairi ba ne cikin wannan addini, musamman ku mata. Ya zama zumuncin kuɗin nan da aka san ku da shi, kar a yadda a yanke shi, a yi ta yinsa, domin kun ɗauki tuta a nan, kuna da zumunci na gaske. Saboda haka ne lallai a yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu, mu zan mutanen kirki, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wata ne na Qur'ani, wata ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba abin da za ka yi Allah ka burge shi kamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yawaita masa salati cikin wannan wata, ba dare ba rana. Da kin tsaya kina dan wani abu, ya zama bakinki yi wa annabi salati ne. Kina daka ne a gidanki, kina yin biya ne, kina yin tuwo ne, kina meye, kina ɗinkin hula ne, to ya zamo dai kina yi wa annabi salati. Wannan shine mafita, shine abin da zai kai mu. Kina tafiya kan layi ne ma dai yi wa annabi salati. Wallahi alazimu, in kina haka, kya haifi ɗa na gari mai san manzon Allah, kya haifi ƴa ta gari mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan jinin ka ya zamo salati, shikenan ka haifi komai. Muna fatan Allah taimake mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi wannan aiki namu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai a fara ko?
Eh, za mu karanta aya ɗaya kawai tabarrukan, sai mu tashi insha Allah.
To shi da dama da lokaci
Lokacin ya taho.
kuma za a ringa farawa kamar ƙarfe nawa ne?
9 muke farawa insha Allah.
Har da minti
Eh, 9 ne, 9, 9:10 Eh, insha Allah.
za a fara. Zuwa 10 ta shige.
Eh, amma da yake wani lokaci tambayoyi sukan da yin yawa, muna ɗan a ba ma zuwa 12 haka dai, 10:20 ko da rabi sai mu tashi.
Eh, haɗewa.
Amma dai galiban bai fin awa 1 da minti 20 ko da minti 10.
Alhamdulillah.
Eh. Malam zai karanta mana aya ɗaya, sai mu ɗan yi bayani a taƙaice tabarrukan, sai kuma mai addu'a, sai kuma insha Allah sai mu ci gaba. Akar Allah tafaddal mashkuran wa ma'zuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Za a guda biyu ba za mu biya fika guda biyu ka bari za mu biya musu Allah.
Masha Allah. وقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana yana magana da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce faqatil fi sabilillahi. Allah ya ce ya Rasulullahi, ka fita kai jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. La tukallafu illa nafsaka. Allah ya ce ba mu ɗora wa kowa yaƙin nan a matsayin dole ba sai dai kai. Wato wannan ayar ta samu sauka ne lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ta kiran sahabbai a zuwa a fita yaƙi. Wasu daga cikinsu suna nokewa, suna nuna ka'a ba za a fita ba, suna kawo uzuri.
Wannan ya ɗan kawo uzuri, wannan ma ya kawo, suna dai nuna kamar ba sa so a fita. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah, faqatil fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, kai ɗin ka tashi ka fita, ka je ka yi jihadin nan ɗaukaka kalmar Allah. La tukallafu illa nafsaka. Allah ya ce ba mu ɗora yaƙin nan a matsayin wajibi ga kowa ba. Allah ya ce sai dai kai aka ɗora wa kawai. Allah ya ce wa harridil mu'minina, amma dai tunda kai muka ɗora wa aikin, sai ka kwaɗaitar da muminai ga muhimmancinsa, ga amfaninsa, ga ribar da za a samu idan an fita yaƙi. To a nan gurin abin dubawa shi ne, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wani abu cewa nan a direct Allah yana magana ne da manzon Allah, amma kowane abu idan za ka yi na rayuwa, idan kai ne kaɗai jagoran abu, idan ka ce sai ka saurari yardar kowa da kowa sannan tafiyar ta ci gaba ko kai abin da kake so, ana nuna maka cewa to ƙarshe abin zai wargaje, ba zai yi ba. Akwai abin da dole sai ka kama hanya mutane su biyo ka. Misali yanzu kamfani ka gina, idan ka gina kamfani akwai wanda za ka samu su za a ɗebe su ma'aikata ne, ko da su za ku zauna a yi mitin na buɗe abu. Idan an fara sai ka ga suna ja baya, suna nokewa, sai abin da ya kamata ba za su yi ba. To idan ka ce wane ya noke sai na je na ta jawo shi ya yarda ya yi yadda yake so, to lokacin da ka gama jawo shi za ka ga wani ma ya noke. Amma su ganka a kan hanya kana aikin walau da su walau ba su, aikin za a yi. To fa ka sani a nan ne su ma ka tashi himmarsu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka tashi kai yaƙin saboda Allah, ka kare mutuncin wannan addinin saboda Allah. Allah ya ce ba mu dora wa kowa aikin ba sai kai. Sai Allah ya ce ka kwadaitar da mu'minai in sun taso. Ku lura amma a nan sai Allah ya ce wa harridil mu'minina, bai ce wa harridil muslimina ba. Me yasa? A cikin musulmai a iya samun wanda ya zo ya musulunta da baki, musamman a lokacin zaman Madina annabi ya gagga irin wannan, wadda wasu za su zo a baki su muminai ne, amma a baki su musulmai ne, amma a ta ƙarƙashin ƙasa fa suna da wata manufarsu daban da ta kasu ga musulunta. Shi yasa wata rana wasu sun zo mutanen ƙauye suka zo suka ce ai su ma sun yi imani. Allah ya kawo ayar a cikin suratul Hujurat. Allah ya ce mana qalatil a'rabu amanna. Mutanen ƙauye sun zo suka ce sun yi imani. Allah ya ce a'a, ba ku kai muƙamin da za a ce kun samu imani ba. Mu'minuna ba ku kai ku samu wannan sunan ba, sai dai ne ku ce aslamna, aslamna. Qalat al-a'rabu amanna qul bal lam tu'minu walakin qulu aslamna. To a nan gurin Allah sai ya ce akwai waɗanda masu imani ne, imaninsu babu shakku a ciki. To ya ma'aikin Allah, ka haɗa ƙarfinka da nasu, ka kwaɗaita da su a tashi aje a aiki. Sai Allah ya ce asallahu an ya kuffa ba'sal lazina kafaru. Mai yiwuwa ne idan kun tashi ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya kare muku yaƙi da tanadi na waɗanda suka kafirce suka ƙi addini. Ma'ana akwai wadda su ba su yi imani ba, kafirai ne. Kullum tunaninsu yaya za a yi su ɓadda manzon Allah da musulunci a doron ƙasa. To idan kullum aka ci gaba, ko aikinku a dake ku ku yi haƙuri, a zage ku ku yi haƙuri, a zubar muku ku yi haƙuri, a kore ku ku ce kun koru, za ku zauna a doron ƙasa? Ba su yi ba. Dama shi tsarin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kara kai shi ne abin da za mu ji Maulana Shehu Ibrahim Inyass yana cewa li'annan nabiyyal Hashimi dahara ma gaza bala sadda udwanan wa rabba dalala. Cewa annabi Muhammad ba kawai zuwa yake ya farwa mutane dan sun ki manufarsa ba, a'a.
Kare kai ne. Ya zo da addini wanda suke ƙin addinin haka kawai ba dalili, sai su zo su ƙoƙarin kashe wani, su faɗo ƙasar musulunci. Sai Allah ya ce a'a, ba zai yi ba. Shi yasa za mu ji a cikin suratul Tauba Allah yana cewa uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Cewa an taɓa manzan Allah, an taɓa muminai, an taɓa musulunci, an yi haƙuri, an yi haƙuri tun a zaman Makka. Allah ya ce to an dawo Madina, kai ma yanzu ka yi ƙarfi. Zancen a ci gaba da cutar da kai ka yi haƙuri, a cutar da almajiranka ku yi haƙuri, 'yan kasuwa daga cikin sahabbanka a tare su, a ƙwace kuɗinsu. Mutum ya ce zai baro garin Makka ya dawo gurinka, kafirai su tare shi su ce bai isa ya fita da kuɗinsa ba. Ai a nan garin mu ka zo kai kuɗin, kuma yanzu saboda kayi kuɗi Muhammadu ya bar garin, sai ka ce kai ma za ka bi shi kuma mu barka ka fita da arzikinka, wallahi sai dai ka fita talaka. Kun ga bayan yaƙi na rayuwa, a taɓa rayuwarka, misali ranka, to har tattalin arziki ana bi sai an taɓa musulmai sun fita a talakawa. In sun fita a talakawa, in sun ji rayuwa za ta musu daɗi? Ba za ta yi ba. To irin wannan kala-kalar azaba da wulaƙancin aka dinga yi, sai Allah ya ce to yanzu fa manzon Allah a ci gaba da haƙuri, a yi ta zuba musu ido suna abin da suka ga dama, ya ƙare. Ku tashi kuma ku tsaya. Allah ya ce mun yarda, na sani an zalunce ku. Uzina lillazina yuqataluna. Allah ya ce waɗanda ake yaƙan nan tasu, Allah ya ce mun musu izini bi annahum zulimu, mun yi shelanta, mun san an zalunce su, wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah fa yanzu ya shirya taimakon su, su tashi su kare su. To kun ga a nan fa lokacin da manzon Allah ya ɗaga takwabi ya ce duk wanda ya ce cas za mu ce as, wallahi daga wannan lokacin duniya ta daina afkawa musulmi. Daga wannan lokacin duk inda aka ga musulmi ya yi mutunci. Kuma ku lura ko a unguwa ne, in aka ce yanzu misali a cikin samari ko a cikin yara, yaron da kowa zai iya marasa sai dai ya ce Allah ya isa, kowa zai iya taɓa shi dai ya ce Allah ya isa. Ya kuke ganin banza, ya ake ganin su a cikin mutane? Ƙarshe irin wannan ne sai dai kaga sai dai daina fitowa waje, ya zama kullum yana rayuwa cikin gida, ko kuma gansu daga sun fito daga gida sai makaranta, daga an dawo daga makaranta sai dai su a kulle gida suna nan, ba za su iya fitowa saboda shi bai iya faɗa. Da tunda bai iya faɗa ba sai dai a ce Allah ya isa. Kuma kar ku manta akwai wanda suna wa 'ya'yansu irin wannan. Su 'ya'yan nasu ba ma ba su da zuciya ba ne, a'a, 'ya'yan nasu idan an dake su za su iya rama, sai su ce ba sa son 'ya'yansu su yi cuɗanya da 'ya'yan jama'a, sai kawai su tare su a gida. Kullum suka dawo, saboda gidan babban gida ne, sai a rufe ƙofa. In kaga sun fito makaranta ne. To in gaya muku, in kuna ganin kamar wannan burgewa ne, ka bar mutum ya fito ya gwagwarmaya cikin mutane, ƙarin ilimi ne wallahi. Kwanan nan bai daɗe ba akwai wani ɗalibi na gida ya saya a makwabtansa, aka sayar masa, gado ne aka raba. Da aka raba gadon sai ya zama waɗanda bayan an raba gadon shekara 5 an sa wasu suna cin albarka, sai shi ya sayi gidan. Sai bayan ya sayi gidan, su ɗan uwan waɗannan da suka ji cewa shi ya sayi gidan, su kuma ba sa so ya saya, kuma ba su da kuɗin saya, sai suka ce allamfur ba za a ba shi gidan ba. Kuma ya sai gidan 2,150,000. Abinda zai ba mu mamaki, abu dai yana tafiya yana tafiya, ya je can ya ba da haƙuri, ya je can ya ba da haƙuri, ya je can ya ba da haƙuri, yana ba da baki. Ƙarshe yanzu abun wa'incan saboda sun ga bai iya faɗa ba, an ga shi bayi da wani katabus, to yanzu abin an koma kotu, a can a yi can, can a yi can, can a can, ana ta bashi wahala. Ya zo ya same ni ya ce mu malam, ce na ya ce min ni kam zan ce Allah ya isa akan kuɗina kawai da basu. Na ce masa ka ce Allah ya isa kana da iko? Sai ai ba a Allah ya isa ne kana da yadda za ka yi. To kun ga sai a lokacin sai wani tunani ya zo mu, Ce masa ka ce Allah ya isa, sai ya ce, sai ce masa to shi kenan yanzu ka bari. Ya ce min ai shi yanzu ba gidansu da ya saya ba, gidansa ma da ya mallaka nasa, ya ce ya ji unguwar ta ishe shi, zai haɗa ya sayar ya tashi bara. Gidansa nasa na kan nasa ma zai sayar ya tashi bara unguwar. Na ce masa wane? Ya tuna ce ni ko irin a lokacin kuruciya irin yarintar nan. In ce masa kana fitowa waje ko ka zanna a cikin abokanai? Kusan duk wanda ya san irin wannan rayuwar, za ku da ku da wani kuma ba kwa magana, ka zo ka zanna ya zanna, kana gun yana gun, ai jarumta ce. In ya fi ka tsaurin ido sai ya ta sa ma tsokala sunaye kala kala, sai ya tashe ka daga wurin. In ce masa ni a baya ka ɗan yi irin zama cikin abokai kuwa? Sai ce ai su gidansa ba a barin su su dinga fitowa. An fahimta? Wato ka zama jarumi iya da alaƙa da gwagwarmayar ka cikin mutane. Ka tare 'ya'yanka ba sa fita, wata ran abin zai wa 'ya'yan illa. Su fita su zauna a cikin mutane za su ga darasi kala kala. To don haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa manzon Allah sai fa sun gane annabi jarumi, sai sun gane matafiya da annabi jarumai, sannan za a haƙura a ƙyale su. Shi yasa sai Allah ya ce mana wallahu ashaddu ba'san. Lokacin da kuka tashi to ku sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi tsananin iya yaƙi. Menene ma'anar Allah ya fi tsananin iya yaƙi? Jama'ar da ke suka yi imani da Allah, idan za su yi abu, taimakon Allah gare su zai girma, zai zama daga an gansu an san suna yin aikin Allah, tsarin Allah ne. Sai Allah ya ce wa ashaddu tankila, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi tsananin iya azaba. Ma'ana yadda aka wulaƙanta ku, to fa in kun tashi kun tsaya, yanzu za su ɗanɗana azaba da hannunsu, za su daina muku wulakancin da suke. Ko yanzu bayanin da Shehi Mutari Wali ya mana cewa wargajewar da kan musulmai yayi, shi yasa kowa yake faɗowa kan me abin da ya ga dama. Ai an ga ba ma iya maganin su. Yanzu ko kidnapping, ba ana kidnapping a yankunan ba, an yi Boko Haram, an yi a Lagos ne, ba ya a Lagos ba, an yi a Fatakwal ne. Duk wasu yadda matsaltsalin suke tsanantuwa a yankin arewa ba sa yiwuwa a yankin da ba namu ba, saboda daga sun ga abin da bai kai ya kawo ba za a yi ta zanga-zanga sai gwamnati ta sa. Mu kuma ma an ce za a yi zanga-zanga ne, malamai su ce zanga-zanga haramun ko kuma ga shi mulkin ne ba da alƙur'ani ake yi ba. Don haka wani abin nema wa kanmu yanci ba laifi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A za mu haƙura haka nan mu tsaya. A muna maraba da zuwan wakilin hakimin Dambuwa, shi ma suna cikin wanda suke ba mu gudunmawa cikin gudanar da wannan karatu. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon zuwa. A ina ganin da alam za mu baka kaɗan faɗi kalma ɗaya biyu ko na'am. A'a, ba laifi ba ne misali. Ishe ya gabatar da duk abin da ake buƙata. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Shi ne
A za dai a za mu sake mai da abin magana zuwa ga shehin ya mana addu'a insha Allah kuma rabbi. Sai kuma mu tashi a tambayoyi. Ban sani ba ko akwai tambayoyi. Idan akwai tambayoyi, dama abin da zan ce kenan, su a rubuta su insha Allah gobe sai mu fara amsawa in Allah ya kai mu.
sai gobe kawai.
Wannan shi ne, wallahu a'lam. Za mu miƙa wa shehi sai mana addu'a insha Allah.
To alhamdulillah. Ƙara yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu karanci kul huwallahu uku uku, niyya ga wanda suka rigaye mu, musamman mai shi wannan masallaci da dukkan makota da suke wannan anguwa wanda suka rigaye mu. Allah ya sabunta musu rahama. Albarkacin buɗe wannan alƙur'ani da aka yau.
Za ja a duniyar Allah ba mu nasara cikin wannan rayuwa tamu. Albarkar cikin wannan sura Allah muna tawassuli da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah ka ba mu nasara, Allah ka taimake mu. Karanci Falaki da Nasi, duk wani abin tsoro da wata musiba Allah ka kiyaye. Wannan musibu da suke ta yawo a ƙasar nan, Allah ka kawo ƙarshen su. Allah ka kiyaye mana su sama da ƙasa, Allah ka mana wannan tsari gabar da yamma, kudu da arewa, Allah ka kiyaye mu.